Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran Matashiya TV na yau Juma'a 20 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Maris na shekarar 2024 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ce a shirye yake don karɓar dukkanin ƙalubalen da yake fuskanta a ƙoƙarin da yake na dawo da ƙasar a kan turba. Tinubu ya bayyana haka ne yayin da yake ƙaddamar da aikin titin jirgin ƙasa a jihar Legas, ya ce a shirye yake domin farfaɗo da ƙimar Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya umarci kamfanonin BUA da Dangote da sauran kamfanonin samar da siminti da su mayar da tsohon farashin siminti na baya. Ministan ayyuka David Umahi shine ya tabbatar da haka yayin da ya ziyarci kamfanin BUA da wato na jihar Sokoto a ranar Alhamis. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nuna damuwarsa akan yadda jami'an hukumar Hisba na Operation Kauda Badala kan wato kan yadda suke cakumar maza da mata sannan su zuba su waje guda a cikin mota. A wata ganawa da gwamnan ya yi da malamai, ya ce akwai buƙatar kawo gyara akan yadda hukumar ke gudanar da wannan aiki a jihar Kano. Gwamnatin jihar Kaduna ta gargaɗi masu yin zanga-zanga tare da tare manyan tituna a jihar. Gargaɗin na zuwa ne bayan da mutanen unguwar Auta suka tare babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja bisa hare-haren 'yan bindiga da ake yawan kai musu a garinsu. Ministan makamashi a Najeriya Adelabu Adebayo ya ce jihar Abia na samun wutar lantarki tsawon awanni 24. A don haka ya buƙaci haɗa hannu da jihohi na Najeriya domin morewa da samun wutar lantarkin kamar yadda ake samu a jihar Abia. An tsaurara matakan tsaro musamman a ofishoshin jam'iyyar hamayya bayan da aka kai wani hari a ƙasar Chadi tare da rufe dukkanin hanyoyin zuwa fadar shugaban ƙasa. Sabon harin da aka kai na zuwa ne kwana guda da aka farwa wasu jami'an tsaro a ƙasar. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mi Juma'a lafiya.